Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji maganan zanga-zangan kawo ƙarshen gwamnatin zalunci a Najeriya ya raba kawunan malaman addinin Musulunci kan halalcinsa ko haramcinsa. Da wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Maganan zanga-zangan kawo ƙarshen gwamnatin zalunci a Najeriya ya raba kawunan malaman addinin Musulunci kan halalcinsa ko haramcinsa. Kamar yadda kowa ya sani, maganan zanga-zangar ya tada kura a social media yayin da matasa suka fito suka yi kira a domin kira yin zanga-zangar lumana don nuna wa gwamnatin APC damuwa ko halin da talakawan Najeriya ke ciki. Wasu malaman Musulunci sun fito sun nuna rashin goyon bayan su da zanga-zangar, yayin da wasu suka bayyana cewa haramun ne saboda zanga-zanga zai tada fitina. Shugaban ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wadda take da hedikwata a jihar Plateau wato Jos, kuma yana ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci da suka tallata takarar Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima Muslim Muslim ticket, Sheikh Sani Yahya Jingir, yana ɗaya daga cikin malaman da suka bayyana zanga-zanga haramun ne. A cikin wani ɗan gajeren bidiyon sa da yake yawo a shafukan sada zumunta, an ji malamin yana bada hujjar sa na haramta zanga-zangar. Shehin malamin ya karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya yi magana kan tayar da fitina. Fitina tana bacci, Allah ya tsine wadda ya tada fitina. A cewar malamin, zanga-zanga ta da fitina ne.
Zanga-zanga, wallahi tayar da zanga-zanga tayar da fitina ne. Sai yana ce homo to a ba mu hujja, wai a ba su hujjar da ta ce ba zanga-zanga. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisinsa, ya ce alfitnatu na'imatun, fitina tana bacci. Ya ce la'anallahu, Allah ya tsine wa man aiqazaha, wanda ya tada fitina.
A nasa ɓangaren kuma, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ba da hujjarsa da cewa ba za su yarda a hura wuta da su ba, gwara mutane su dinga zagin su da aje lahira a ce fatawarsu ne ta janyo kashe-kashe. Malamin ya kara da cewa wadda ya yarda da shi kada ya yi zanga-zanga, wadda kuma bai yarda ba ya ci gaba da zagin sa.
Za mu yadda a hura wannan wutar da mu ba, ƙara mutane su zage mu da mu je lahira a ce an zubar da jini da fatawanmu, ko an yi kashe-kashe mu muka ce a yi. Ba mu ce a yi ba, ba ma ciki, ba ma goyon baya. Wanda iya yadda da wannan ya bi mu, wanda bai yadda ba ya zage mu, Allah ya isa.
Sheikh Nura Muhammad Khalid ya ja hankalin mutane ne kan cewa zanga-zanga a dokar Najeriya halal ce, zanga-zanga a tsarin dimokuraɗiyya halal ce. Malamin wanda ya sake jan hankalin mutane da cewa baya magana ne akan maganganun malamai waɗanda suke haramta ko halarta zanga-zanga. Ya ce an zaɓi shugaba Tinubu ne a tsarin mulkin Najeriya, ba a tsarin addinin Musulunci ba. Sannan ya nuna cewa ina za a yi zanga-zangan, a masallaci ko a Saudiya ko a Najeriya.
Zanga-zanga a dokokin Najeriya halal ce, zanga-zanga a ƙa'idar demokuraɗiyya halal ce. Ga abin fa yana nema ya jawo zanga-zanga. To, an dawo ana ta tattaunawa a Najeriya, malamai sun ce dole a wa shugaba biyayya, zanga-zanga haramun ne, a'a ba haramun ba ne, a'a kaza da kaza. To ni yanzu ba maganan wannan nake so in yi ba. Abin da nake so shine dole ne mu kalli zanga-zangan nan da cewa a ina ake so a yi ta. A Amerika ne za a yi zanga-zanga ko a Saudi Arabiya ko kuwa a masallaci ko a coci? A ina za a yi ta? A Najeriya. Haka ne ko ba haka ba ne? Ban ji ba. Haka ne ko? To sai mu dawo mu duba dokokin Najeriya. Dokokin Najeriya, zanga-zanga halal ne ko haram? Sai mu dawo mu duba dokokin demokuraɗiyya. A demokuraɗiyya, domin Bola Ahmad Tinubu, His Excellency Bola Ahmad Tinubu, ya hau mulkin Najeriya ne a ƙarƙashin dokokin me Najeriya. An zaɓe shi ne a ƙarƙashin tsare-tsaren me demokuraɗiyya. To su za mu duba. Baya shugabantar Najeriya da addini, ba ruwan shi. In ya shiga ofis, wallahi bai isa ya kawo maganar addini ba. Ko da kun manna masa Muslim Muslim, to shi fa shugaba ne da aka zaɓe shi akan ƙa'idodin Najeriya, akan ƙa'idodin demokuraɗiyya. Haka ne ko ba haka ba?
To wa'annan za mu duba zanga-zanga a dokokin Najeriya halal ce. Zanga-zanga a ƙa'idar demokuraɗiyya halal ce.
A nasa ɓangaren kuma, Sheikh Musa Ibrahim ya nuna rashin adalci ne a yi amfani da addinin Musulunci wurin haramta zanga-zanga, kasancewar shugabannin Najeriya ba shugabannin daular Musulunci ba ne. Ya yi karin haske da cewa kafirci ne a yi tawaye ko zanga-zanga wa shugabannin daular Musulunci. Ya sake nuni da cewa duk abin da ba addini ba ne ba a haramta zanga-zanga a cikinta, saboda shugabannin Najeriya ba su ce addini suke yi ba, ba su ce suna mulkan jama'a tsarin addinin Musulunci ba.
Saboda ka yi wa shugaban musulmi mai daula zanga-zanga kafirci ne, tawaye ne, kuma tawaye ta yaƙi ne, kuma ana kamo wanda ya tawaye a zarta mai da hukuncin kisa da waɗanda suka goyi baya a kashe su. Wannan ina muku maganan daula ta addini ne. Daula ta me? Ma duk abin da ba addini ake ba, to kuma baka ba shi wannan hukuncin. Allah sa kuna gane karatun. Duk abin da ba addini ake ba, za ka ɗauko addini ko ka zo ka sashi wurin ka ce wai za ka kwanta addini da shi ba. In kai haka, an kai haka, kai zalunci. Domin su masu mulkin dama sun ce maka mene? Ba addini suke ba. To shi idan wasu ka ce bari su musu zanga-zanga, ka zo ka haramta zanga-zanga da sunan addini, ai ka yi zalunci. Domin a nan ba mahallinsa ba ne, tunda masu mulkin dama ba mene ba?
A nashi ɓangaren, Sheikh Ahmed Gumi ya yi kira ne ga duk malaman da suka yi ƙoƙarin hana yin zanga-zangar da su fito su yi wani abun da zai sa gwamnati su biya wa matasan bukatunsu.
Malamin da ya ce yaran nan kada su fito, to kafin su fito ya tashi wani abu, gwamnati ta yi abin da yaran nan suke so. In bai iya ba, to ya shiru.
Matasan Najeriya dai, musamman arewacin Najeriya, suna zargin wasu malamai ne da karɓan cin hanci saboda su yi amfani da wazi wurin hana su ɗaukar mataki da dokar Najeriya ta ba su dama wurin nunawa gwamnatin Najeriya bukatunsu da halin da ake ciki. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.